To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun sabuwar waƙar Tijjani Gandu ta haɗa shi rigima da 'yan Izala. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata cece-kuce ya ɓarke tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa. To lallai ana zargin cewar babban malamin addini Sheikh Lawan Triumph lallai ya zagi fiyayyen halitta. To lallai wannan turka-turka tana daga cikin dalilin da ya sa lallai wannan fitaccen mawaƙin siyasa kuma fitaccen mawaƙin 'yan Kwankwasiyya wanda ake kira da Tijjani Gandu, inda ya fito ya wata waƙa wadda ake kira cewar a ɗau mataki gwamna. To lalle wannan waƙar da ya saki lalle ta matuƙar ɓata ran 'yan Izala, inda da dama wasu suke fitowa suna zagin uwarsa, suna zagin ubansa, sannan kuma suna masa gori, inda suke cewa mutumin da yake fitowa ya yi rawa da 'yan mata har shi ne yanzu zai fito ya ba manzon Allah kariya, wanda su a wajen 'yan Izala suna ganin cewar duk wanda yake rawa da waƙa to lallai bai kamata a ce ya fito ya ba manzon Allah kariya ba. Kuma wannan fahimtar da suka yi ma addini, kowa ya san cewar lalle kuskure ne babba, ba kuma ƙaramin kuskure ba, domin dai ko da wani lokaci ba wai ana fatan abin tsiya ne ba, a'a, ana fatan alheri ne. Amma yanzu ga misali guda ɗaya, yau idan da a ce ka ƙaddara faɗa zai taso tsakanin arna da musulmi, ni na tabbatar babu wanda zai ce idan ɗan fim ko kuma wani mawaƙi ya tashi ya tafi inda za a yi wannan faɗa tsakanin arna da musulmi, a ce lalle wannan ɗan fim ne ko kuma a ce a'a mawaƙi ne, bai kamata lalle ya shiga cikin wannan hidima ta faɗa ta tsakanin musulmi da arna ba. Kaga lalle barin shi za a yi, kuma dole a yaba mishi. Kuma idan har irin haka ta taso, lalle mutum yana matsayinsa na musulmi ya ƙi zuwa wannan, to lalle da dama za a samu musulmai su fito su dinga sukansa, inda wasu ma a ƙarshe za su iya kiransa da cewar lalle shi munafiki ne, shi yasa lalle bai je aka yi wannan abu da shi ba. Amma abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci idan irin wannan abu ya riga ya taso, wani ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, sai ka ga babu dama 'yan fim su fito su sa baki, sai ka ga lalle mutane da dama suna fitowa suna zagin su, suna gaya musu cewar lalle su jahilai ne. Ko da wani lokaci mutanenmu ba su da wani aiki wanda ya wuce lalle su ma ɗan uwansu gori, wanda kuma kamar yadda malaman addini suke faɗa, mutanen kirki daga cikinsu suna cewa lalle Allah shine wanda ya san wanda ya fi wani a wurinsa, kuma cikakken wanda ya fi kowa a wajen Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. To amma kuma mutanenmu yanzu ba haka ne ba, kaɗan suke jira kawai su samu dama lalle su zo su maka gori. Kamar yadda wani malamin addini yake faɗa, yake cewa lalle wannan duniyar duk wanda ka gani a cikinta lalle linƙaya yake yi, sai dai wanda Allah kawai ya sa ya haye. Domin dai wannan rayuwa da kuka gani gaibu ne, sanin gaibu kuma lalle sai Allah. Domin yanzu kowa da irin laifin da yake aikatawa, su kwanda yan fim lalle an ga laifin da ai suke aikatawa a zahiri, kuma da wahala ka ji an fito ƙuru-ƙuru an kira ɗan fim cewar ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Duk irin sharrin da zaka yi sai dai ka ce yana rawa yana waƙe-waƙe. Amma yanzu malaman addini nawa ne aka samu da irin wannan zarge-zarge da ɓatanci ga fiyayyen halitta? Dan dai shi annabin Allah kowa ya san lallai na kowa ne, kuma kowa zai iya tashi lallai ya kare shi idan har ya ji an taɓa martabarsa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci lallai mutane yanzu ba su son gaskiya, domin shi kanshi wannan malamin addinin tun lokacin da ya fito ya ɓatancin nan, lallai mutane da dama sun fito sun gaya mashi cewar ya fito ya janye kalamansa kuma ya daina irin wannan wa'azin, amma kuma ya kunnen uwar shegu, bai daina kalan wannan wa'azin da yake ba. A ƙarshe dai har aka yi zanga-zanga inda aka je fadar gwamnatin Kano a wannan lokaci, inda ta karɓi wannan 'yan zanga-zanga hannu biyu-biyu, ta ce lalle duk irin ƙorafin da suke da shi su je su rubuto shi a rubuce su kawo mata. Haka kuma 'yan zanga-zanga suka yi a wannan lokaci, suka je suka rubuto wannan ƙorafi a rubuce suka kawo shi Wajen gwamnatin Kano. Daga nan ta tsaya ta duba inda har aka samu nasarar dakatar da wannan malamin addini. Kuma tun da aka dakatar da shi a wannan lokaci, 'yan Izala suka fito suka dinga surukatai ta inda suke shiga ba ta nan fa suke fita ba, wanda su kwata-kwata wannan dakatarwar lalle ba ta musu daɗi ba. Inda da suna da dama, shi kanshi gwamnan da ya dakatar da wannan malamin addini lalle za su iya sauke shi akan wannan mulki, don dai kawai wannan dama lalle ba ta a hannunsu. Dalilin da yasa kawai suka haƙura suka ƙyale wannan dakatarwar kenan. Ko da wani lokaci yanzu in dai kai aka ce kana fitowa kana gaya wa mutane gaskiya, to lallai dole dama za ka yi baƙin jini a wajen wasu, tunda ana ganin shi kanshi yanzu haka wannan malamin addini ana ganin gaskiyar da ya fito ne yake faɗa wa mutane. Ake ganin wasu daga cikin maƙiyansa lallai suka fito suka je suka ce yayi wannan kalamai na batanci ga fiyayyen halitta. Wasu kuma suna ganin a'a, ba haka ne ba, kawai wa'annan wanda suka fito suka yi wannan abu lallai ba sun yi ne don ba sa son sa ba, a'a, suna ganin cewa lallai wannan batanci da ake zargi wannan malamin addini ya aikata, lallai da gaske ne fa ya aikata. Dalilin da yasa kenan suka fito suka faɗi haka. To amma dai duk da dai sun faɗi wannan kalamai, akwai malaman ɗariƙa da dama wannan su ma aka dinga zaƙulowa, aka tunanin lallai sun yi su ma irin wannan ɓatancin, wanda lallai idan har hukunci za a yi, lallai a kama su dukansu, lallai a hukunta su, da na ɓangaren ɗariƙa da kuma na ɓangaren Izala, dukkaninsu lallai kar a sake a ƙyale kowa, duk wanda aka samu lallai da irin wannan laifi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Salamu alaikum, na sake dawowa. Na yi magana, na ga masu jin daɗi akan an taɓa janibin Annabi. Dole in kira ku haka. Mu muna ɓangaren kariya da kuma cewa an yi ba daidai ba. Ko kuma kuna ɓangaren da kuke ganin abin yi muku daɗi, kuna ɗaura gindi amma ci gaba da yi. Ba ku ji kunyar Allah ba, ba ku ji kunyar manzan Allah ba, ba ku ji kunyar duniya ba. Tunda ba ordinary ga magarin iyayenku aka gaya wannan magana ba, kuke jin daɗi. To mu muna nan akan bakanmu. Masu cewa yaya mawaƙi mawaƙi ne ma mai rawa da kaza da kaza da kaza, ai ba ni za ku duba ba, magana ba ake ta Annabi, kariya nake bayarwa. Idan ni za ku yi ta zagi, ni zan ji daɗi. Duk wani aibu da wani abu ku tattaro ku gaya mun, ni ku ƙyale mun manzon Allah na, ku ƙyale mun Annabi na, to zan iya bacci. In zaka kwana kana zagi na, zan iya bacci, amma an ka taba mun Annabi, ina akwai matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ɗan uwa, ya fi abokin business, ya fi uban gida, ya fi dukiya, ya fi ya fi duk abin da kuke tunani. Idan kuma ku irin kwaɗayinku da san duniyarku da ci da addininku, 'yan ƙungiya shine a gabanku, to ku je ku ta yi. Allah ya sani mun barranta da ku. Iya abin da muka iya yi, iya abin da za mu yi, mun yi. Ba mu ce a fito a tada hankali ba, amma fa ku sani, duk wanda ya taɓa Annabi babu zaman lafiya a wajen Ubangiji ma. Kuma mun miƙa saƙonmu wajen hukumomi da duk inda ya dace, kuma muna jiran a ɗauki mataki. Duk da mun ga wasu mutane wai su sun ba da kariya, sun je suna magana an yi shari, sun kai ƙorafi. To ina magana shari? Ga magana a fili. Ba magana ake ta wai yarda da cewa an haifo Annabi da kwalli ko ba shi ba ne mahallin shahid. A'a, an saki baki, ba a danganta Annabi da wani abu mummuna ko kwatance ba a yi. Sai an yi magana ku ce malamai ne ku kun yi karatu. Ai na karatu? Duk karatun da yake babu ganin girman Annabi, ai wannan karatun ya zama tsinannen karatu, ba shi da wani amfani. Karatun tada husuma, karatun hada fitina ga musulmi da ƙasa baki ɗaya, ga duniya ga baki ɗaya, shine karatu. Sannan kuna maganan mawaƙi, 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 kowa ya tashi magana yana raddi dan na yi magana ko dan na yi waƙa. To in banda jahilci, ku je ku tambayi malaman naku. Lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kun san irin gudunmawar da mawaƙa suka bayar in an taɓa Annabin? Su suke karewa ai. In an yi zamba, su ma su zo su yi su kare. Har sa su yake a gaba in za a fita yaƙi, yake cewa ku rabu da su su ci gaba da waƙoƙin nan, waƙoƙin da suke gaya kafirai da mushrikai ya fi suka da sara da kuke musu ciwo. Idan baka sani ba, kai jahilin banza, kana zaune saboda ba ordinary gama garin ubanka aka taba ba, har jin daɗi kake kana ba da kariya. To in ba ku ji kunyar Allah da manzansa ba, wallahi babu wanda za mu ji kunya a cikinku. Ba ku da wata kima, ba ku da wata daraja.
Ba ku da wani abu da za mu ji ko wata kara da za mu yi muku. Don muna yi wa mutane waƙoƙi na siyasa na duniya, kuna tunanin za a taɓa Annabi mu ƙyale? Ashe soyayyar da muke faɗa ta baki ƙarya ce. To da gaske ne wallahi, wallahi har cikin zuciyarmu, ba dai rai ba, wallahi akan Annabi sai dai a ɗauki ran. Wallahi mun ba da rayuwar gabaki ɗaya akan ma'aiki. Idan ku ba ku ɗauka haka ba, mu haka muka ɗauka. Sannan muna magana ne a yi adalci. An saki baki ga ma'aiki, an danganta shi da abin da an kwatanta shi da bai kamata a yi wannan kwatancen ba. Ko muke kira a ɗau hukunci. Ai a baya an yi abin da aka yi a baya ma bai ma kai wannan ba. To a zo ga wani wanda ya fito ga baki ɗaya tsallake layi, in dai ba shi shafaffe da mai bane, a zo a ɗau hukunci a kansa. Ba za mu fasa faɗa ba. Kuna tunanin surutunku da shirmanku wai in dai hujja ce, malam, hujja banza, hujjar wofi. Wa ke magana hujja? Kai kana magana hujja, ka zo ka ƙetara ka gaya wa Annabi wannan magana ka ce kana da hujja. Idan an zo an titsiye ka, a ina, wani karatu ne ya zo da irin wannan lafazin? A wani karatu aka zo da irin wannan lafazin? Ku fahimce ni, ina yin bayani ga waɗanda ba su gane abun ba. Su waɗanda suka yi abin dan suna sane, daman sun sani wannan ƙiyayya tana ran sun sani, suna sane. Idan kun yi dan mai baƙin ciki ko dan mai ɓacin rai, hakika burinku ya cika. Mun yi kuka wallahi, mun zub da hawaye, ko muna cikin baƙin cikin ma. Amma waɗanda ba sani ba, ba su fahimta ba. Ba maganar wai hujja a yadda Annabi an haife shi da kaza ko ba haife shi ba a jingine ta, a'a, kwatance da raba shi da aka yi da wannan maganganun wanda ba na son in maimaita su. To saboda haka muna nan kuma na gode Allah, aiki na waƙa, amma ba waƙa ta in aka taba Annabi to gaskiya an zo gaskiya da gaskiya kenan. Sai inda ƙarfi na ya ƙare, wallahi sai na faɗa. Babu wani mutum da zan yi shahi kowaye shi. A haka muke kuma a haka za mu mutu. Allah kuma ya sani, Allah ka sani, shaida ne. Mun fito mun nuna kyama, mun kyamaci abin nan, kuma mun tura saƙo ga hukumomi da su ɗauki mataki. Mu ba mu ci ai zanga-zanga, a zo a yi ƙone-ƙone ko a yi sare-sare ko a zo a tada hankali ba. Kano garinmu ce, garin masoya manzan Allah. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi, kuma musulunci shi ya gadar da zaman lafiya, kuma shi muke so a ci gaba da yi. Idan ma turo ku aka yi domin hankali ya tashi, to hukuma ta yi aikinta. Ai dai ba za ku yi faɗa da hukuma ba ko? Mu ma ba za mu je mu tunkare ku mu faɗa ba. To wannan shine, muna nan akan bakanmu. Masu zagin mawaƙi, dan Allah ku tattaro duk zagin duniya ku yi mun, amma ku ƙyale mun annabi na. Ku daina taɓa mun annabi na, amma zagi da duk abin da za ku gaya mun a kaina ku faɗa mun, amma ƙyale mun annabi na. In dai aka taɓa annabi na, wallahi sai ne magana. Wannan shine, ba kuma son zuciya bane.